Rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai da ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda muke tattaunawa akan tafsirin Alƙur'ani mai girma daga littafin Kifayatu Du'afa'i Sudan fi bayani tafsirin Qur'an, wallafar al-Imam Abdullahi ibn Fodi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Yau Lahadi 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Kuma jiya mun tsaya ne akan tafsirin aya ta 86 daga cikin suratul Ma'ida. Yau za mu tashi daga kan aya ta 87 insha Allah. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Wannan shine kira na 10 cif cif ga muminai a cikin wannan aya, kamar yadda bayani ya gabata cewa akwai kira 16 ga muminai, kuma kowane kira jigo ne daga cikin jigajigan wannan sura mai albarka. Kuma wannan kira na ya ayyuhal ladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum yana da sababin nuzul.
Sabab na saukar wannan aya shine lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi, wa'azi ya ratsa jikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, mutane suka yi kuka saboda ya kwadaitar da su lahira, ya sa su gudun duniya. To a wannan yanayi ne sai wasu daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama suka himmatu cewa za su dinga lazumtar azumi kullum ba fashi, ba ma siyamu Dawud ba, a kullum ta Allah za su yi azumi. Wasu daga ciki suka zo suka ce a'a, kullum ba za su yi bacci ba, ƙiyamun laili za su dinga ci, za su dinga yi. Wasu kuma suka ce ba za su dinga kusantar mata ba ma gabaki ɗaya, ba su ba kusantar iyali, ba su babu shafa turare, ba su babu cin nama, ba su babu yin bacci akan shimfiɗa, saboda tsabar gudun duniya, wa'azin ya ratsa su. To wannan da sahabbai suka yi wannan, to sai Allah ya saukar da wannan aya cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku haramta daɗaɗan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku. Ma'ana duk abin da yake halal ne, halal a cikin harkar auratayya, halal a cikin harkar cin abinci, halal a cikin cin abin sha, halal a cikin harkar gida, makwanci, duk abin da Allah ya huwace maka in dai ta hanyar halal ne, to Allah baya so ka matsawa kanka. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Dan haka Allah madaukin sarki abin da baya so kawai ka ci haram ko kai ta'amuli da haram, amma matuƙar abin da Allah ya hore ma in halal ne, to ana so ka yalwata wa kanka, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi. Allah madaukin sarki yana so ya ga gurbin ni'imar da ya maka a kanka, ma'ana a gani a cikin jikinka, a gani a cikin harkar auratayyarka, a gani a cikin masaukinka, a gani a cikin wato abin da kake hawa da sauran wurare da za a gani. Don haka Allah maɗaukin sarki yake ce musu kada ku haramta wato ɗayyibati ma halallahu lakum, daɗaɗan abin da Allah maɗaukin sarki ya halatta gare ku, kada ku aƙidar, kada ku ƙudirce cewa waɗannan abubuwan haram ne. To sai dai malamai sun yi saɓani, shin tabattuli da ibada da kuma yin abin da Allah ya halatta ma, kana tsarmawa, kana yin ibada, kana cin abu mai daɗi, kana yin bacci da sauransu, wanne ne ya fi inganci? Tabattuli. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam wa tabattal ilaihi tabtila. Tabattuli shine ka bar komai ka shagala da ibada. Wanne ne yafi? Eh? Wanne ne yafi? Malamai sun yi saɓani. Imamu Shafi'i ya rajjaha cewa tabattuli yafi, amma sauran jamhur sun tafi akan cewa, daga cikinsu akwai Imamu Malik, sun tafi akan cewa a'a, irin wannan rayuwar da Allah ya zaba wa manzo da sauran annabawa, suna yin aure, suna cin abinci, suna yin mu'amala da jama'a, ba su yanke kawai da ibada ba, shi ne yafi. To amma wasu malaman suka ce idan za ka iya yin tabattuli, ka bar dukkanin abin da Allah ya haramta ma ɗin nan saboda ibadar Allah, ba tare da ka cutar da kanka ba, kuma ba tare da ka tserarwa da wani haƙƙinsa da yake kanka ba. Kamar misali wanda ba su da aure, ba wani haƙƙi a kanka, ka zo ka ce kawai kai za ka shagala da ibada, la'alla wannan ibadar da za ka yi in Allah ya dube ka ya yaye wa al'ummar musulmi tsananin da suke ciki, sai mu ce to ka tafi ka yi, saboda daman ba haƙƙin kowa a kanka, kai kaɗai kake rayuwa. To amma duk wanda akwai haƙƙin wani a kansa, to bai halatta gare shi ya shagala da tabattuli da ibada ba, domin akwai haƙƙoƙi, kuma Allah maɗaukin sarki na so ka ba kowa haƙƙinsa. A taƙaice dai, a wanda suka tafi akan cewa kai rayuwa irin ta annabawa, Su ne suka fi yawa, kuma wannan ra'ayin wannan ra'ayin shine yafi, wallahu a'lam. Allah ya ce wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka, kada ku shallake daidaito a cikin harkar rayuwa da ibada har ku tafi zuwa haramci ko ku tsananta wa kanku, ko kuma abin da ake nufi la ta'tadu shine kada ku zalunci kanku. To da sahabban nan suka zo suka samu manzo sallallahu alaihi wasallama, suka tambayi ibadar da yake a gidansa, suka je suka ce ba za su yi waɗannan abubuwan ba. To bisa al'adar manzo sallallahu alaihi wasallam, idan abubuwa suka faru yakan tashi ya huɗu ba. To da ya ji labarin abin da ya wakana gare su, sai ya tashi ya huɗu ba, ya ce ana a'lamukum billah, ni ne na fi ku sanin Allah. Ya ce lakinni asumu wa uftir, ni ina yin azumi kuma ina yin buɗe baki, ma'ana akwai ranar da nake azumi, akwai ranar da bana azumi. Wa aqumu wa anam, ina yin qiyamul laili kuma ina yin bacci. Wa akulul laham, manzo ya ce ina cin nama. Wa atazawwajun nisa, kuma ina yin aure. Sai manzo ya ce faman raghiba an sunnati, duk wanda ya kwaɗayi gabarin sunnata, falaysa minni, wannan baya daga gare ni, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki baya son masu ƙetare iyaka, a wanda suke ƙetare al'amarin Allah. A Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa idan an samu halal, ma'ana abin da za ka yi mu'amala da shi na auratayya da na abinci da na abin sha da masauki, idan halal kake ta'amuli da shi, ya ce fa halun nabiyyi afdal, ai la'akari da halin annabi sallallahu alaihi wasallam da yanayinsa shine yafi. Yace wa idza amma haram, idan kuma haram ya game al'umma, fatarkul ladhati aula, a bar jin daɗin duniya shine yafi, inji Ibn al-Arabi. Allah ya ce wa kulu mimma razaqakumullah halalan tayyiba, ku dinga ci daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya azurta ku a matsayin halal mai daɗi. Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, kuma ku ji tsoron Allah wanda ku masu imani ne da shi tabaraka wa ta'ala. Wannan wani jigo ne daga cikin jigajigen wannan sura, wato an ambaci abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya haramta da kuma wanda ya halatta, kuma Allah ya ja hankalin al'umma cewa hakan nan saboda son shagala da ibada kada su haramta wa kansu abin da Allah maɗaukin sarki halatta musu. Babu shakka wannan jigo ne mai ƙarfin gaske. To sai abu na gaba wanda shi ma muhimmi ne, kusan wannan hukuncin bai zo a ko'ina ba a cikin Alƙur'ani sai a cikin Suratul Ma'ida, shine hukuncin rantsuwa. Idan mutum ya yi rantsuwa ya ce wallahi zan yi kaza, sai ya zamana bai yi ba, ko kuma wallahi ba zan yi kaza ba, sai ya zamana ya yi, to wannan menene hukuncin wannan? To a nan Suratul Ma'ida Allah ya fahimci, Allah ya ambaci hukuncin rantsuwa, yace la yuwakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah madaukin sarki baya riƙakku da ya wato wasa lagau, shine yasassan rantsuwa, lagawul yamin. Allah baya riƙon ku a matsayin yasassan rantsuwa, walakin yuwakhidhukum bima aqadtumul ayman, sai dai yana riƙo ne, yana kama mutane akan abin da aka yi ƙudiri mai ƙarfi a cikin harkar rantsuwa. Idan aka yi ƙudiri mai ƙarfi aka rantse, to a nan ne idan abin da ka rantse za ka yi ba ka yi ba, to Allah zai kama ka. To sai ce fa kaffaratuhu, kaffara yin haka, ma'ana wannan rantsuwa ɗin wacce ka rantse ba za ka yi ba kuma ka yi, to shi kaffara haka shine it'amu asharati masakin, a ci da miskinai guda 10, a ci da su abinci min awsati ma tut'imuna ahlikum, daga tsakatsakin abin da kuke ci da iyalanku. A wannan tsakatsakin shine abin da aka sani ana ci a gari. Yanzu galibi majoratin tsakatsakin abin da ake ci shine shinkafa, kuma galibi ana cin shinkafa yau gwamnati, duk da yake an hana yin odarta, Amma mutane ba su yadda ba, an san hanyar da ake shigowa da ita kuma ita ake ci ɗin. To don haka idan mutum ya yi rantsuwa, abin da ya kamata ya fitar da mudu ɗaya, to tsaka-tsaki ya fitar da shinkafa shine tsaka-tsaki. Sannan adadin abin da zaka ciyar shine mudu ɗaya ga kowane miskini. An ce zaka ciyar da asharatu masakin. A sannan abin da Malikiya suka ce, ba za ka haɗa wannan mudu ɗin ga baki ɗaya guda 10 ka ba miskini ɗaya ba. Sannan ba za ka ɗauki ƙimar wannan mudu 10 ɗin ba ka ce za ka ba wa kowane miskini kuɗin wannan. A'a, kawai abinci ake so. Shine ya ce auki suwatuhum, ko kuma a sa musu tufafi, a ma'ana tufafin da ya halatta a yi sallah a ciki. Haka in ka tashi yin tufafi, mutum ba zai gajeren wando da t-shirt ba, domin ba za ka yi sallah a cikin gajeren wando da t-shirt ba, ko ba haka ba? Ai akalla shine ai hartun da wando. In kuma kana son kamala, sai kai shakwara da jamfa da wando. Wannan kaga shine ka isa kamala. In kai da yawa babu komai, amma in ka tauye daga abin da aka ce ka yi, to akwai matsala. Au tahriru raqaba, idan ba a samu waɗannan abubuwan guda biyu ba, to sai a yanta wuyaye ga wanda ya rantsuwa cewa ba zai kaza ba yayi, to kafara ta gaba shine a yanta wuyaye. Kuma bawan da za a yanta ya zamo mumini ne, musulmi, kubutacce daga dukkanin aibu. To shi wanda ya rantse ɗin nan an ba shi dama akan waɗannan abubuwa guda uku: ko dai ci da miskinan nan guda 10, ko tufasantar da su, ko kuma yanta wuyaye. Duk wanda ya aikata yayi, amma malamai sun ce ciyarwa shine yafi falala. Fa man lam yajid, duk wanda bai samu ɗaya daga cikin wannan ba, to fa siyamu thalathati ayyamin, sai yayi azumin kwana 3 a matsayin kafara. Kuma azumin nan ba a sharɗanta sai ya jera su, ba kamar azumi ne na mutumin da ya yi kisan kai na kuskure ba. Shi kisan kai na kuskure idan za ka yi kafararsa sai ka rama, sai ka yi wannan azumin kwana 60 a jere. Amma wannan na rantsuwa ba a sharɗanta jerantawa ba, sai dai ana so ka jeranta ɗin. Zalika, wancananka abin ambato, kafaratu aymanikum idza halaftum, shine kafarar rantsarantsanku idan kuka rantse. Wahfazu aymanakum, dan haka ku dinga kiyaye rantsuwarku idan kun yi, kada ku dinga karyawa. Matuƙar dai ya zama, matuƙar dai bai zamo a cikin karyawar akwai wata maslaha ba na biyayya ko kuma gyattawa tsakanin mutane. Idan akwai wannan babu laifi ku karya, ku yi abin da yake yafi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rantse ba zai kaza ba, ya ga yin wannan abin shi yafi, to ya karya rantsuwarsa ya aikata abin da yafi din, kamar yadda manzo alaihi salatu wasallam ya faɗa. Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, kamar yadda aka bayyana muku hukuncin rantsuwan nan da kafara, to hakan nan Allah madaukin sarki yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tashkurun, domin idan kuka yi aiki da su ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات، إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا، ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wannan shine kira na 11 daga cikin kiraye-kirayen muminai na wannan sura. Kuma wannan aya ita ce bayani gamsasshe na ƙarshe game da hukuncin shan giya. Kasan hukuncin shan giya yana daga cikin hukunce-hukuncen da aka yi amfani da tadarruj, wato bin matakai kafin a haramta shi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi la'akari da ɗabi'ar mutanen da aka sauka wa Alƙur'ani. Larabawa a wannan lokaci mutane ne masu son mu'amala da giya, suna ta'amuli da ita ƙwarai da gaske. Shi yasa a cikin adabin Larabawa idan ka duba sunayen giya, zaka ga giya tana da sunaye masu yawa. Saboda me? Saboda yawan mu'amala da Larabawa suke yi da ita. Don haka da aka tashi haramta ta, ba a tafi kai tsaye aka ce an haramta ba, sai aka dinga bin matakai. Da farko aka ce wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. To kaga wannan an nuna cewa ga ɗabi'ar Larabawa suna yin tsimi wanda a cikin tsimin yana sa su maye. Kawai aka yi bayani a haka. To sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da cewa ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabus salata, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru, ya sunan shi, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambayarka akan giya da caca. Allah ya ce fihima ithmun kabir, a cikin su akwai zinubi mai yawa. Sai aka ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, laifinsu ya fi amfaninsu yawa. Sai kuma karo na uku sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Kada ku yi sallah, kada ku kusanci sallah alhali kuna maye sai kun san abin da kuke faɗa. To tun daga wannan Sayyidina Umar sai dinga cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Ya Ubangiji, kai mana bayani warkakke mai sanya mana waraka a cikin zukatanmu a cikin harkar giya. Allah ka gaya mana abin da yake shine hukunci na ƙarshe. To a ƙarshen lamari sai Allah ya saukar da wannan ayar. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Ya ku waɗanda suka yi imani, kaɗai dai giya. Giya shine dukkanin wani abu wanda yake ɓoye hankali. An ambaci alhamru a matsayin giya saboda tana ɓoye hankali. Don haka akwai abubuwan da suke ɓoye hankali banda giya. Duk sauran abin kayan maye wanda da aka san su da wanda sai yanzu suka ɓullo, wanda da yawa wasu kuma ba ainihin su ba abin sa maye ba, cewa idan ka sha wannan abin da yawa hankalinka yana gushewa. To duk da irin wannan ɗin da abin da ma hankali baya ɗauka saboda shaiɗancin matasa, wanda za a ɗauki kwata a yi amfani da ita a matsayin abin da zai sa maye, a yi amfani da wato sholusho, kaga ainihinsa wato abin da ake gyara taya ake yi, amma aka gano cewa yana sa maye. Da irin waɗannan abubuwa duka da wanda ake kawo su sai manya-manyan attajirai ne suke amfani da su, kamar irin su cocaine da abin da dangoginsu, wanda aka haramta safara da irin wannan miyagun ƙwayoyi. To dukkanin waɗannan abubuwan suna cikin alhamru. Allah ya ce innamal khamru, kaɗai dai ita giya, wal maisiru, da harkar caca, wanda bayanin su ya gabata a cikin Suratul Baqara. Walan sabu, lansabu jam'i ne na nasbu. Nasbu ma'anarsa alhijara, dutse. An ambaci nasbu amma abin da ake nufi da shi gunki, saboda asalin gumaka duwatsu ne su suke kakkafa su a gidajensu ko kuma a wurin bauta suke zuwa suke musu bauta. To don haka a nan wajen alansabu ana nufin dukkanin abin da ake kafawa a bauta masa koma bayan Allah. Walazlamu, da kibau, wanda bayaninsu ya gabata cewa sun kasance idan za su yi wani sha'ani daga cikin sha'anin rayuwa, sukan yi amfani da wannan kibau ɗin guda uku, su rubuta la a cikin ɗaya, ɗaya su rubuta na'am, ɗaya kuma babu komai, a jefa. Idan la ta fito ba za a yi amfani da shi ba, idan na'am ta fito shine mutum zai yi. In kuma wacce ba komai ta fito, to mutum sai ya ƙara jefawa har sai ya samu ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu. To duka waɗannan abubuwa guda huɗu, da kayan maye, da caca, da bautar gunki, da kuma neman sa'a da kibau, Allah ya ce rijisun min amali shaiɗan, ƙazanta ce, abin ƙyamami daga cikin aikin shaiɗan, shine yake zayyana wa ɗan adam shi. Sai Allah ya ce fajtanibuhu, dan haka ku nisanci waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, la'allakum tuflihun, idan kun nisance shi lalle za ku samu babban rabo a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya faɗi dalilin da aka haramta waɗannan abubuwa, musamman ma giya da caca. Sai ce innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha, kaɗai dai shaiɗan yana so ya aukar da gaba da ƙiyayya tsakaninku, fil khamri wal maisiri, a cikin giya da harkar caca. Duk sanda kuka aikata ɗaya daga cikin wannan, duk sanda aka sha giya to akwai gaba da ta faru da ƙiyayya. Duk sanda aka yi caca akwai gaba da ƙiyayya da za ta faru a tsakaninku. Wanda ya sha giya hankalinsa zai guce. Idan hankalinsa ya gushe zai yi magana da alfasha. La'alla abin da zai magana da shi na rashin kan gado zai iya bayuwa zuwa yaƙi, wanda yaƙin nan zai haifar da gaba da ƙiyayya. Hakan nan idan aka yi caca, cacan nan da za ka yi galibi za ka sa wata dukiyarka ne, wasu ma har iyalinsu suke sa a cikin cacan nan. To idan aka sa wannan abin, dukiyarka idan kana ganin ta a wajen wani, ko iyalinka kana ganin sa a wajen wani, idan aka cinye ka a wajen cacar, ba yanda za a yi a zauna lafiya. Dole gaba mai ƙarfi sai ta ruru tsakaninka da wanda ya ƙwace ma haƙƙinka. To don haka Allah ya ce innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah. Kuma shaytan yana nufin ya kautar da ku, ya shagaltar da ku da waɗannan abubuwa guda biyu, wato giya da caca. Yana so ne ya kautar da ku ga barin ambatan Allah, wanda ambatan Allah shine yake raya zukata. Wa anis sala, kuma yana nufin ya kautar da ku ga barin yin sallah, wanda sallah ita ce imaduddin, Man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya tsaye da tsalla ya tsaye da addini, wanda ya hannu, ma'ana ku daina giya, ku daina yin caca, ku daina bautar gumaka, ku daina neman nasara da wani abu ba Allah ba. Ma'ana fahal antum muntahun ne, istifham ne, amma ma'anarsa umarni. An rawaito cewa da aka saukar da wannan, sahabbai sai suka dinga cewa intahaina, intahaina ya rab, mun hannu, mun hannu. A lokacin a cikin kwatoci da hanyoyi na Madina sai ka ga tuluna na giya an farfasa su, duk an zubo da su a cikin magudanan ruwa gabaki ɗaya. A wannan lokutan ba abin da kake gani a magudanan ruwa sai wannan giyar, saboda tsabar imani da ya ratsa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma hikimar da aka bi wajen ɗaukan matakai kafin a haramta ta gabaki ɗaya, sai da aka bi waɗannan matakan, shi ma ya taimaka wannan umarnin da ya zo nan da nan sahabbai suka karɓe shi. Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku ba Allah, ku ba manzan Allah a cikin abin da Allah ya umarni da shi da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da shi. Wahadharu, ku kiyayi abin da Allah da manzansa suka yi hani gaburansa. Fa in tawallaitum, idan kuka ba da baya, fa'lamu annama ala rasulina albalagul mubin, ku sani kadai dai abin da yake wuyan manzo sallallahu alaihi wasallam shine isar da sako bayyananne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya isar da saƙon nan. To don haka in kuka ba da baya, sakamakon ku yana wajenmu, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. To bayan hukuncin wannan gaba, wanda shi ma hukunci ne babba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wata ayar wacce take da alaƙa da wannan. Yace laysa 'alal ladina amanu wa amilus salihati junahun, wanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai ba su da laifi fi ma ta'imu, a cikin abin da suka ci, ma'ana a cikin abincinku ba laifi. Wannan sura ta yi bayanin abubuwan da suke halal da haram a cikin abin da ya shafi abinci da abin sha, ta yi tsokaci da yawa a kansa. To a nan Allah ya ce babu laifi a cikin abin da muminai suka ci, matuƙar dai Allah bai haramta musu ba, ko kuma matuƙar dai wannan abin ba haramun ba ne, ko kuma matuƙar wannan abin ba daga cikin kuɗin caca aka samo shi ba, ko kuma a'a, abin da ake nufi ba laifi akan muminai wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙware a cikin abin da suka aikata na amfani da giya da caca kafin a haramta. Idza mattaqau, idan suka ji tsoron aikata abubuwan da aka haramta musu, wa amanu, suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ma'ana suka tabbata akan imani da ayyuka na gari. Sun mattaqau, sannan suka ƙara yin imani, wato suka ƙara tsoron Allah, wato suka kyamami, suka guji abin da aka ƙara haramta shi kamar giya kenan. Wa amanu, suka yi imani da cewa wannan hukunci hukunci ne na Allah. Sun mattaqau, sannan suka ƙara tafiya, suka ƙara dawwama a bisa gujewa ma'asiya da saƙo. Wa ahsanu, suka kyautata, ma'ana suka yi ikhlasi a cikin waɗannan abubuwa, kuma suka kyautata wa mutane da abin da Allah ya huwace musu da kuma abin da za su iya. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah Maɗaukakin sarki yana son masu kyautayi, zai saka musu abu sa kyautata wasu. Wallahu ta'ala a'lam.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم، يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Wannan shi ne kira na 12 ga muminai a cikin wannan aya, a cikin wannan sura. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu, lallai Allah zai jarrabe ku, bi shay'in min as-saidi, da wani abu na daga harkar abubuwan farauta, wanda Allah zai aiko musu, wanda Allah zai aiko muku su, ku dinga ganin su sun yi tururuwa, sun taho ta kowane ɓangare. Tanaluhu aydikum, ƙananan su abubuwan farauta ɗin wanda da hannu ma za ku iya kama su, kamar abin da ya shafi ƙwai da 'yan tsaki da 'yan shiloli watakila, ko kuma abin da ba zai iya gudu ba, ya zama na gashi nan kuna ganin su amma a matsayin jarrabawa. Gashi kuna gani za ku iya farautar su, amma an ce kada ku yi farauta ɗin. Allah ya ce bai halatta muku yin farautar ba. Wari ma hukum, sannan akwai wanda masunku da kayayyakinku na farauta kamar bindiga da mashi da kwari da baka da sauransu, duk za su iya kamawa, irin manya-manyan abun farauta kamar namun daji. Allah ya ce a wannan aya ta faru ne da sahabbai tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, alhalin suna cikin ihrami. Ka san idan mutum yana cikin ihrami, ka sa ka ɗauki niyya, ka ɗauki haramar yin aikin haji ko umara, to a wannan lokacin bai halatta gare ka kai farauta ba. To suna cikin wannan yanayi sai ya zamana dabbobi na daji da tsuntsaye suka dinga wucewa ta wurinsu da inda suke sauka da a hanyar da suke tafiya, ko ina ga su nan, dan dai jarrabawa. Allah ya ce liya'lam Allahu, dan Allah maɗaukin sarki ya sani, ya bayyana bayyana wadda take da alaka da ba da lada ko ba da zunubi. Allah ya bayyana man yakhafuhu bil ghaibi, wanda yake tsoron Allah a halin kasancewarsa ga'iban, ma'ana idan kowa baya kallonsa sai Allah ne kaɗai yake ganinsa. To Allah zai tabbatar da cewa imanin da gaske kake, ga ka ga abun farauta ba wanda yake ganinka. Allah zai ga cewa zaka kyala abun farauta saboda shi, ko a'a za ka yi farautar. Idan ka ƙyale abun farautar saboda Allah, wannan ya nuna cewa kana da ƙarfin imani. Idan kuma mutum ya farauci wannan abun, ya nuna cewa yana da raunin imani. To kuma a hakan nan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun ci wannan jarrabawar. Faman i'tada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka bayan haka, abubuwan nan da aka hana na farauta ga su ana gani gadaga, to falahu azabun alim, Allah ya ce wannan yana da azaba mai raɗaɗi a duniya ta yadda za a ladabtar da shi in an ga yayi wannan, wal akhirati, in kuma ya sha ba a gani ba. Ka san wani zubin Allah ya bayyana ka ka aikata zunubi a duniya, a bayyana kama ai ma haddi ko ai ma hukuncin shari'a da ta tanada, wannan wata rahama ce daga Allah, domin wannan haddin zai tsarkake ka. In ko ya zamo ka sha ruwa ta sha, to fa ruwa bata sha ba, domin ranar gobe kiyama akwai azaba wuta. Allah ka tsare mu. Wannan wasu malamai na zamanin nan sun yi istinbadi da wannan ayar cewa Allah da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Ba kawai sahabban manzo aka jarraba da irin waɗannan abubuwan ba, a kowace al'umma akan samu irin wannan jarrabawar. Suka ce wannan al'umma ta mu jarrabawa ta akan irin wannan, dan Allah ya ga cewa kana tsoronsa a lokacin da kake kai kaɗai ba kowa tare da kai. Sai suka ce jarrabawar mu a wannan yanayi ita ce waya salulan nan da muke amfani da ita, wanda ita ainihin ta an yi ta da dan buƙata, kuma tana hidimta wa bukatunmu na yau da gobe, tana sa mu sada zumunta mu zumunci, tana sa mu samu ilmai da yawa, mu samu information, amma akwai sharri a cikinta. Idan mutum bai sake ba, to sai wannan waya ta kai shi wutar jahannama. To don haka kaga gashi abu ne wanda yake halal ne, amma a cikinsa akwai haramu, akwai yaɗa jita-jita, akwai kallon tsiraici, akwai abubuwa da yawa na ɓarna, wanda liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Ga ka ga wayarka, ba wanda ya san abin da kake sai kai sai Allah. In ka yaɗa ɓarna, to Allah yana ganin ka. In ka shagala da kallon tsiraici, Allah yana kallon ka, kuma da sannan Allah zai azabtar da kai. To don haka babu shakka wannan istinbadi yayi kyau ƙwarai da gaske. Wannan ayar ta dace a koda yaushe. Don haka duk ni'imar da Allah ya yi mana, idan wannan ni'imar tana da harshen damo, za mu iya amfani da ita wajen biyayya Allah, kuma za a iya amfani da ita wajen saɓan Allah. Idan mutum ya shagaltar da wannan ni'imar wajen saɓan Allah, to Allah maɗaukin sarki zai masa azaba saboda ya ƙetare iyaka. Wallahu ta'ala a'lam. Sai ya ayyuhal ladhina amanu la taqtulu sayd. Wannan shi ne kira da 13. Ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ya ce la taqtulu sayda, kada ku kashe abun farauta. Abun farauta shine dukkanin wato wata dabba ta daji wanda ake iya cin namanta, dabbar daji wanda aka halatta mana cin namanta. An halatta mana cin namanta ko ba halatta mana ba. Don haka duk wanda ya farauci kamar irin su damusa a cikin area harami ko waninsa, to dole sai ya biya wannan. Don haka abin da aka halatta farautarsa shine ake nufi a la taqtulu saida. To don haka yaushe ne ba halatta mana kashe abin farauta ba? Sai Allah ya ce wa antum hurum, alhali kuna cikin ihrami, kun yi niyyar yin aikin haji ko kuma kun yi niyyar yin umara. Wasu malaman suka ce duk dabba ba a halatta mana yin farautar ta ba a wannan yanayi, sai dai irin su kamar hankaka da shirwa, da zaka iya kashe maciji, zaka iya kashe kunama, zaka iya kashe ɓera, zaka iya kashe kare idan sun cutar a ariyar harami da sauransu. Amma bai halatta ka kashe, suka ce bai halatta ka kashe kamar irin su sauro ba, saboda wai cutarwarsa ba ta tsanani. Kaga wannan fatawar dace, domin yanzu cutar da sauro zai ma wani zubin ma kunama ba ta ma ba, saboda zai gadan ma da ciwo wanda zaka dinga jiyarsa sai kai kwana da kwanaki, sannan Allah maɗaukin sarki zai baka sauƙi. Don haka Allah yake cewa idan kuna cikin harami bai kamata ku kashe naman farauta ba. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, duk wanda ya kashe abun farauta daga cikin ku da gangan. To akwai wanda aka samu daga cikin sahabbai a lokacin ya kashe abun farauta da gangan.
Akwai Abul Yusri wanda sunansa Ka'abu ɗan Amr ɗan Abbad. A wannan sahabi Allah ya hana kuma shi ya kashe. To sai aka ce a shi sahabin abin da yayi, ya sami a jakin dawa, ya harbe shi da mashinsa, kuma wannan jakin ya mutu. To don haka sai Allah ya ce wanda ya yi irin wannan irin abin da Abul Yusri yayi, to ga hukuncinsa: fajaza'u mithli ma qatala minan na'am, zai ba da sakamakon kwatankwacin abin da ya kashe na daga dabbobin ni'ima. Ma'ana alaihi jaza'u mithli ma qatala minan na'am. Ko dai ya ɗauko, idan ya kashe wato jakin dawa, yana da jakin dawa a wajensa, to zai ba da shi a matsayin fidiya. Idan kuma ba shi da shi, to sai ya ɗauko abin da yake makwafinsa kusan irinsa. Idan kana da raƙumi ka kashe jimina, to sai ka ɗauki raƙumi ka bayar. Idan kana da saniyar gida ka kashe saniyar dawa, sai ka ɗauki saniyar gida ka bayar. Idan kana da jakin gida ka kashe jakin dawa, sai ka ɗauki jakin dawa ka bayar. Idan kana da akuya ka kashe barewa, sai ka ɗauki akuyar ka bayar. To wannan shine hukuncinsa. Fajaza'u mithli ma qatala minan ni'ami yahkumu bihi dhawa adlin minkum. Wanda za su yi wannan hukuncin su ne masu adalci daga gare ku, mutane biyu daga cikin fuqaha na malaman al'umman musulmi, saboda waɗanda suke da tsinkaye, suke da ilimin fikihu, wanda za su iya tantance abubuwan da suke kama da juna. Idan ya zamo abin da aka kashe ba a samu nassi na shari'a cewa ga abin da za a bayar ba. Idan kuma ya zama na abin da mai farautar ya kashe ya zama na ba shi da makwafinsa, to kawai abin da za a yi, sai a yi ƙimar wannan dabbar, sai a ce ya ba da kuɗinta. Wannan shine hukuncin da za a yi. Shi aka ce yahkumu bihi zawa adlin. A nan wajen malaman fiqhu Allah ya umarci, ya ambace su da matsayin zawa adlin. Zawa adlin, yahkumu bihi zawa adlin. Kaga ba ce ko faqihaini ba, yahkumu bihi faqihani, a sai aka ce zawa adlin, saboda a ja hankalin duk mutumin da Allah ya ba ilimi, idan ya tashi yin hukunci, hukunci na adalci. Ma'ana amfanin ilimi a wajensa shine ya aiki da shi ya adalci, kada ya amfani da san zuciya. Kada kuma iliminka ya zama na babu hankali a ciki, babu kan gado, ya zama na gashi ga abubuwan da aka nassa a shari'a, ga abubuwan da suka za su maye gurbinsu a shari'a, ya zama na baka da hangen nesan da za ka dinga yin kiyasin sauran matsaloli akan waɗanda suke kama da shi. To duka waɗannan an ambaci malaman fiqihu da zawa adilin dan malamin fiqihu ya zamo wato abu na farko duk hukuncin da zai na adalci ne, sannan abu na biyu ya zama mai tsinkaye a koda yaushe, yana haɗa matsaloli na da ya tashi matsaloli na yanzu. Allah ya ce hadiyan baligal ka'abati, ma'ana wannan sakamako da wanda ya farauta da gangan zai bayar, to a matsayin hadaya ce baligal ka'abati wacce za ta shiga, za ta isa Ka'aba. Ma'ana ya zamo wannan abin da aka yanka nasa an isar da shi harami, an raba wa al'umman musulmi a nan. To dukkanin abin da za a yanka daman hadaya sunansa, amma ba makawa sai an haɗa tsakanin wato daga inda ya yi wannan abin, daga nan za a fara hukunci a ɗauko wannan abin a kawo shi harami, sai an haɗa waɗannan guda biyu har sai don ta amsa sunanta baligal ka'abati. Baligal ka'abati ma'ana a inda ya ɗin a hillu yayi, to sai a ɗauko ta don ta cika sunanta na baligal ka'abati yanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Idan kuma ya zamana a cikin harami yayi, kamar yayi a cikin Mina ko Arafa, to abin da za a yi shine a yanka wannan abin a yi sadaka da shi a duk inda yake, a yi sadaka da shi a bisa miskinai na al'umman musulmi. Allah ya ce au kafaratu ta'ami masakina, ko kuma abin da zai yi ya kafara na abincin miskinai.
Kuma abin da zai ciyar shine galibu qutil balad, wato mafi rinjayen abincin mutanen gari, wanda ƙimarsa za ta yi daidai da ƙimar wannan abin da ya kashe na farauta. Kowane miskini za a ba shi mudu. Allah ya ce au adlu zalika siyaman. Idan kuma duk waɗannan ba su samu ba, ba a samu abin da za a kimanta ba, to zai yi kwatankwacin haka azumi. Ma'ana kowace rana zai yi au adlu zalika. Idan abin da aka ce mudu ne zai ci da miskinai da yawa, to kowane mudu ɗaya da zai ci da miskini ɗaya sai ya azumi a wannan ranar, shine daidai da wannan hukunci nasa. Kuma zai iya yin azumi a duk inda ya so, zai iya azumi a cikin harami a Makka, zai iya bari sai ya dawo gida a na wannan abin da ya yi sakamakon farauta da ya yi da Allah ya hana. Ya ce wasalasu ala takhyir, waɗannan hukunce-hukunce guda uku su ma a bisa zaɓi ne, ko dai ka yanka wata hadayar, ma'ana ka yanka wata dabbar kwatankwacin wannan, ko kai ciyar da miskinai, ko kuma kai azumi. Wannan zaɓi aka baka, amma galibi malamai suna cewa ciyarwa ita ce tafi, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce li yaduqa wabala amrihi, an yi haka ne an kausasa masa wannan hukunci domin wanda ya kashe naman farauta a cikin harami ya ɗanɗani wato nauyin sakamakon al'amarinsa da ya aikata na a saɓa wa al'amarin Allah. Ya ce afallahu amma salaf, Allah Maɗaukakin sarki ya yi afuwa ga barin abin da ya gabata na daga kashe naman farauta kafin a haramta shi. Mana duk waɗanda suka yi farauta lokacin suna harami kafin a saukar da wannan ayar, to Allah maɗaukakin sarki ya yafe musu, ya gafarta musu. Amma wa man ada, wanda ya ƙara aikata wannan yana cikin ihrami ya je ya kashe abun farauta, fayantaqimullahu minhu, to lallai Allah maɗaukakin sarki zai masa uquba, zai masa azaba ta hanyar yayi waɗannan kafarar da aka faɗa, ko kuma ya azabta shi ya masa uquba idan bai yi ba. Wallahu azizun, Allah Maɗaukakin sarki mai rinjaye ne, buwayi ne, zuntiqam, kuma ma'abocin ɗaukan fansa, mimman asahu, daga wanda ya saba wa Allah. Ba wanda ya isa ya hana Allah ɗaukan fansa ga wanda ya nufa haka. To babu shakka wannan ayar tana nuna mana, tana nusantar da al'ummar musulmi lallai abubuwan da aka ce wa mahzuratul ihram, wato abubuwan da aka haramta mana idan muna cikin halin ihrami, to lallai mu guje su. Abubuwan nan suna da yawa, daga ciki akwai jima'i, haramun ne mutum idan yana cikin harami yayi, akwai yanke farce, akwai cire a wato gashin jiki, akwai farauta, akwai abubuwa da yawa, har da fesa turare a lokacin da kake cikin halin ihrami an haramta ma kai. To duka waɗannan abubuwan ya kamata mahajjaci ko mai umara ya kiyaye su. Karya wannan dokar yana nufin ka karya dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. To don haka mahzuratul ihram ɗin nan idan ka karya su, akwai waɗanda aka faɗi hukunce hukunce ƙarara ga abin da za ka yi, kamar abin farauta ɗin nan, kaga shi an kausasa, an ware shi, an fito da shi daga cikin mahzuratul ihram, an faɗi hukuncinsa a shari'a cewa idan ka kashe abu, wata dabba, to sakamakonka shine ka samu wata dabba irinta. Idan ka kashe dabbar daji, ka ɗauki dabbar gida irinta ka ba da ita. In ba ka samu ba fa, shine ka ciyar da miskinai. Idan ba za ka iya ba ci da miskinan, ba ka da hali, to kwatankwacin abin da za ka ci da miskinai, kowane miskini daman mudu ɗaya ake ci da shi, to kwatankwacin abin da za ka ci da miskinai ɗin, to ka yi azumi, kowane mudu ɗaya ka yi masa azumin kwana ɗaya. Wannan daga cikin mahzuratul ihram ba wanda aka fito aka kausasa hukunci irin na farauta ɗin nan. To kuma dai alhamdulillah yanzu ko da ma da damar farautar, ba za a ba mutum mai harama damar yin farauta ba, saboda akwai jami'an tsaro, a ba za su yadda ka ɗauki dabbobin. Kuma yanzu ma ba ma irin wannan dabbobin, A cikin ƙasa mai tsarki wadda za ka irin wannan abin. Kuma galibi ma abin da yasa ake yin farauta ɗin saboda buƙata. Galibi masu yin farauta suna yin buƙata ne su samu abin da za su ci kuma abin da za su siyar. To kuma yanzu duk wannan matsalolin, alhamdulillah, Allah ya maganta mana su. Ba za ma ka je aikin haji ba sai kana da guziri isasshe wanda zai ishe ka, ka ci abinci, ka yi hidimar da za ka yi, sannan ka dawo a garinka. To don haka wannan hukunci kusan yanzu a koda mutum yana sha'awar ma ya saba wa Allah a ciki, baka da damar wannan. Wallahu ta'ala a'lam. To za mu sa aya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai tambaya?